Ashe Kai Ne Mijina, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe, tare da ni naku ɗan Hamza. A littafin da ya gabata dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To bisa iko da yarda na Ubangiji, za mu ɗora daga wurin domin ƙarishin labarin don jin yadda ta kasance, sai ku biyo mu a cikin labarin Ashe Kai Ne Mijina don jin yadda za ta kaya. To, ‘yar Fulani, idan kin shirya, ke nake jira, kar ki samu makara har a je a yi wani abin ba mu sani ba. Ki zo mu garzaya mu je mu bi ‘yar mutanen Jabo, mu ga yadda labarin zai kasance. Yaya za a ƙare a wannan labari mai rikitarwa? Soyayya, ruwan zuma, wasu suka ce ruwan guba. To Allah ka sa mu sha zuman banda guban. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafin Hauwa Muhammad Jabo, ni ko na kuɗan Hamza na karanto muku shi da taimakon ‘yar Fulani. Mu je zuwa. Nan take na tashi na wuce ɗakina, na kulle kaina a ciki, na ɗauki wayana na kira Din ɗina, ringing ɗaya ya ɗauka, "Hello my Hulwati." Ban san lokacin da wasu zafafan hawaye suka gangaro mini ba, tabbas sai dai a kashe ni, ba zan iya rabuwa da Din ba. Ba zan iya rayuwa ba idan babu shi. Hulwati, kin yi shiru. Na kasa magana sai na kashe wayar, ya kira sau uku, a na huɗu na ɗauka. Ina ɗauka na rushe masa da sabon kuka, hankalinsa idan ya yi dubu to sai da ya tashi. Na gaya masa wai aure za a yi mini a wannan watan, kuka na ya ƙaru, ya shiru, can ya fara magana. Muryar shi na rawa tana sassarƙewa, "Dama na san ba so na kike ba, dama na san yaudara ta kike. Shi yasa kika ki nuna mini hatta gidanku. Tuntuni kin san an miki miji, me yasa kika koya mini ƙaunarki? Me yasa kika bari na shaƙu da ke? Me yasa kika bar ni na fara son ki? Me yasa kika bari sai da na kai har haka sannan zaki gaya min cewa zan an miki miji? Kin san kina da wadda zaki aura? Me yasa kika shigo rayuwata? Kin cuce ni Hulwati. Zaki azabtar da zuciyar da ta mutu a kanki. Zaki cutar da ni, zaki kashe ni. Wallahi, wallahi tallahi ba zan jure ganin ki tare da wani ba a matsayin mijinki. Idan kuwa har haka ta kasance, ina mai tabbatar miki da cewa zan iya rasa rayuwata." Bai bari na ce komai bai kashe wayar. Na yi kira har na gaji ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe ya kashe wayarsa. Tabbas zan shiga tsaka mai wuya. Wallahi ba zan iya barin ka ba Din, ko da zan rasa rayuwata. Kai ne farin ciki na, kai ne rayuwata, kai ne ganina, kai ne jina. Wani sabon kuka ya ci ƙarfina. Tabbas Hauwa'u ta tausaya mata ita kanta, nema ɗan Hamza abin sai dai shiru. Saboda so, Allah sarki. Aka ce so ruwan zuma, ruwan guba, ruwan maɗaci, ruwan komai. Shi kenan. Haka ne, gaskiya ne, so yana mayarwa da mutum makauni, makaho, makauniya, mahaukaci, mahaukaciya, kurma, wawiya, mara bin umarnin iyaye, mara bin umarnin na gaba, mara ra'ayin kanta. Sai yadda aka yi da kai, ba yadda za ka yi. Tabbas so yana da ƙarfin da yake sa wannan. Sai a yanzu nake fahimtar abin da take cewa. Na miƙe a fusace na nufi ƙofa. Ba na gani sosai, jiri ne nake ɗiba na gani nake yi ba wani abu ba, dama gani ba wani auki ne da ni ba, amma haka na nufi ɗakin inna. Da na kai bakin ƙofa kuma sai na yi turus. Tabbas ba zan iya bijirewa mahaifiyata ba, ko da zan rasa raina ba zan iya bijire mata ba, kuma ba zan iya haƙuri da Din ba. To yaya zan yi? Ina mafita? To gare ku masu sauraro, Ko aminiya ta gari tana da abin cewa, na ga tana motsa bakinta kamar tana da magana. To idan kina da shawarin da zaki bata, Nana Khadija, bismillah gare ki. In kuma babu, sai mu ci gaba. Babu abin da zan iya ce mata. To shi kenan, tunda babu ai sai in ci gaba. Abin da dai kawai nake tunani ni dai zan iya cewa ranar da za a ɗaura mini aure da wani badin ba, to akwai matsala. Haka na juyo jikina babu ƙwauri babu ƙwari, na dawo ɗaki na ci gaba da kukana. Gashi kiran duniya na yi wa Din ya ƙi ɗauka, daga baya wayan ya daina shiga. Da wani iri ido zan kalle sa, da wani so yake, da wanne yake so in ji ne a duniyan, da baƙin cikin auren wadda baya so na ko da baƙin cikin rabuwa da shi? Haka sai da na yi sati ɗaya a ɗaki bana cin komai sai ti, kuma ina nan na kota ko ta kaina ita ma ba ta bi, ta ma daina kula da ni. Gadin ɗin ma wayar shi a kulle. Yau da safe ina zaune na haɗa kai da gwiwa kawai sai na ji ƙarar wayata. Ban yi niyyar ɗaga ba, da na ga nambar sai kuma na daure na ɗaga. Abokin Din ne yake shaida mini Din ba shi da lafiya, yana asibiti yau kwana 6 kenan. Hankalina ya gama tashi, na rarrafa na ja mota na isa asibiti. Ina shiga na haɗu da tsohuwar ƙawata Sista Kadi, ita da Ammar ɗinta, tana mishi iya yi, shi kuma yana biye da ita. Tana min kallon mamaki, tana son ta min magana, amma ni ban yi ta kanta ba, don hankalina baya tare da ni. Kallo ɗaya na yi mata na kau da kaina, na shiga inda aka ce min an kwantar da Din ɗina. Ina zuwa na ga yara mai yayi wani iri, na matsa kusa da shi kamar na faɗa jikinsa na nuna masa sanda nake masa da missing ɗin shi da na yi, amma kuma babu hali. Na daure na tsaya ina kallonsa ina kuka. Ƙamshin turare na ya daki hancinsa, hakan ya sa ya buɗe idanunsa, yana gani na rufe idonsa ya juya baya. Bashir, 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 wallahi yanzu ma ita nake gani idan na buɗe idona. Bashir, ya zan yi da rayuwata? Ita nake kallo, ƙamshin turarenta nake ji. Please Bashir, ka je ka kamin hulwatina. Yadda yake magana ne ya sa na fashe da matsanancin kuka, hakan ya sa Din ya buɗe idonsa a hankali ya tabbatar da ba gizo nake masa ba. Sai kuma ya canza zance, me ya kawo ki gurina? Me ya kawo ki gurina? Me kika zo yi a gare ni? Kin zo ki ƙarisa ni ne? Kin zo ki cuci rayuwata? Kin zo ki sa rayuwata cikin kunci, bayan kuma ke kika sa zuciyata wani yanayi? Ke kika cuci rayuwata Hulwati? Mai Hulwa, me na yi miki? Yana magana da ƙyar, muryarsa na rawa har ya kasa magana. Haka yasa ya saki kuka ba kaɗan ba kamar ƙaramin yaro. Na rufe masa baki da hannuna ina ba shi haƙuri, duk da cewa ni ma kukan nake yi, amma kamar na fi shi ƙarfin hali. Na samu na lallashe shi ya shiru. Na kwantar masa da hankali da kalamai masu daɗi. Abin mamaki, cikin minti 30 har ya fara murmurewa, ya saki jiki a fuska, sai dai kuwa rama kam tana nan a tare da shi. Ni kaina ɗan Hamza da na kalle shi na kalli raman nan na ce tab, lallai fa naku soyayyan na daban ne. Duk dai soyayyan da muke yi nema da gimbiyata, to amma fa wannan soyayyan na daban ne. Na daɗe ina shan dariyan wannan soyayyan, wannan tsinin ai mu ma mun taka, sai dai a je sha'ani wai na gari ya cuci na ƙauye. Na nan dai suka yi ta hira, sun daɗe suna hirar soyayya. Nan yake ba ta labarin Nihal ɗinsa za ta tafi karatu Kanada. Ko da dai ban san waye Nihal ɗin ba, ban taɓa saninta ba, amma ina yawan jin sunanta a bakinsa, kuma ga dukkanin alamu yana son ta, sun shaƙu sosai. Yar yayansa dai ya ce mini. Mun yi hira sosai da shi sai ƙarfe 4 na koma gida. Da yake inna ta fita harkata, bata san na fita ba ma bata san dawowa na ba. Inna ta yi mamakin ganina a falo yau tun bayan sati ɗaya da suka wuce, har ma yaya muna hira da dariya. Na ga alamar ta ji daɗin haka sosai, amma bata bayyana ba, amma ya bayyana dai a fuskanta. Ina nan zaune muna hira sai ga Uncle Habib yana shigowa ya fara zolaya ta, amarya kin sha kamshi. A raina kuwa na ce za ka ji ai. Raina ya sosu, wani baƙin ciki ya turnuƙo ne kamar in mare shi. Shi ma na kula.
Da damuwa a fuskan shi. Ban ji daɗin sunan ba, sunan bai ma dace da ni ba. Na yi yaƙe, kin ga yadda kika rame kuwa ya Habib? Ai inna ta ce mini tun da aka inna take faɗa min tun da aka miki zancen aure kika shiga damuwa. Haba Hulwa, kullum idan na zo bana ganin ki. Ɗazu ya Hafiz yake ce mini angon ma naki yana asibiti, na je gurinsa. Wai ya je gurinsa don su je yadda za a yi, ashe ba shi da lafiya, zazzaɓi yake kwana 2, amma an ce yau ya samu sauƙi, to Allah ya ƙara lafiya. Na ce amin. A raina kuwa na ce Allah ya kashe shi ɗan banza na auri din ɗina. Ni kuwa ɗan Hamza na ce to amin. Inna ta yi mamakin amin ɗinta, na ce amma ba ta nuna ba. Haka muka yi hira sosai da Uncle Habib, ya duba min komai, ya ɗebe mini kewa sosai. Daga nan aka saka ranar aure na, yau saura sati ɗaya kenan. Zainab Khalifa ma ta tare gidanmu tunda aka fara shirye-shiryen biki. Gaskiya tana da matuƙar kirki sosai Zainab, ba wani abu, yayana ne kawai da ya tsane ta. Ga ta 'yar gayu wayayya, duk wannan abin da ake yi Zainab da abokin Nura take yin su. Daidai da rana ɗaya ango bai neme ni ba, ni ma ban neme shi ba. Gaskiya dangin Nura sun nuna mini ƙauna da gata ta musamman ta uwa da uba, musamman babban yayan shi da ya riƙe shi, saboda komai na auren shi sun min, na aure sun yi min, na gani na faɗa duk abin da ake yi. Fatima ƙawata ma ta zo daga ƙauye, maimakon ta je gidansu sai ta tare a gidanmu da zama. Zainab Khalifa da Fatima su suka rarraba katin gayyata da na anko ga ƙawayena da abokan arziki, amma ni babu hannuna a ciki, ba wanda ya san abin da ke zuciyata sai Allah. Duniya ta yi mini zafi, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Saura kwana 2 ɗaurin aurena, din ɗina kuwa na kira yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Dama shi ma haka yake da sangarta mai yawa kamar jinjiri, baya jin wuyar yin kuka. Yana kuka yake ga min wai aure shi ma za a yi mishi. Ya yi mini bayanin komai, ina ga zafin kishin da na ji jin bai ji shi ba. Na ci gaba da kukan da ya fi na farko, aka rasa gane kaina. Na ta ce kar wani ya damu da ni, ku ƙyale ta. Din ɗina ina ta jin jimamin din ɗina nan yake tambaya ta ya za mu yi, na ce mu bi maganar iyayenmu. Ya ce shi ba zai iya haɗa jiki da wata ba idan ba ni ba. Duk abin da ya faɗa na ce masa ni ma haka yake a gona. Ƙarshe dai sai muka yi alƙawari daga ni har shi babu wadda zai kula da wadda aka aura masa, kuma muka amince da alƙawarin da muka ɗauka wa kanmu. Daga baya kuma zan kashe aurena bayan wata 4, shi kuma zai saki matarsa. Daidai lokacin kuwa na gama idda na kenan, ko ta kaba ne oho musu. Daga nan dai sai mu yi aurenmu, babu wadda zai tuhume mu saboda dama an san yadda auren yake. Ashe kai ne mijina. Littafi na biyu, littafin Hauwa'u Muhammad Jabo ta rubuto muku shi. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a wannan labarin. Yadda dai auren yake kuwa, haka suka amince da yarjejeniyarsu da alkawarinsu akan hakan kuwa aka yi. Ranar Asabar aka ɗaura auren Nazi'a da Nuruddin. Auren da ya samu halartar manya-manyan ƙusoshin gwamnati da manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan malaman ƙasar nan na Najeriya. Duk abokan yaya Nura da abokan yayana mutane ne kamar me, amma abin haushi babu ango ba labarinsa. Wajen ɗaurin aure abin ya yi wa yaya Nura zafi sosai, ya buge shi ba kaɗan ba da cewa ango ya tashi da matsanancin ciwon ciki kuma an riga an tara mutane, shi yasa aka ɗaura auren. Yana ba wa mutane haƙuri akan rashin halartar ango. Ana shagali haka a nan na silale na gudu na bar gida na je ban kwana da din ɗina. Wani gida ne muka haɗu ni da shi a nan ne muka haɗu da shi a nan kuma kuka nake yi shi ma kuka yake yi, babu mai rarrashin wani tsakanina da shi. Yana kuka ina kuka. Ƙaunar junanmu ta rufe mana ido, ta rufe mana zuciyoyi, ta rufe mana komai. Zuciyoyinmu sai harbawa suke yi. Nan take rungumo ne.
To mu je zuwa Aminiya ta gari. Ana can dai ana ta shan shagalin biki, mu kuma zuciyoyinmu sai harba suke yayin da Din ya rungumo ni. Na amince masa, ya fara shafa ni yana rarrashi na, san na manta da cewar an ɗaura mini aure yau. Ko da wannan ya kasance dai shine karo na farko a gare ni da na haɗa jiki da Din. Duk da kuwa ƙaunar da muke yi wa juna bai sa mun haɗa jiki ba, ni da Din gabaki ɗaya muka fita daga hayyacinmu. Idonmu ya rufe, ni dai ban taɓa jin abin da nake ji a yanzu ba, saboda shine karo na farko da na kusanci namiji, kuma namiji ma wadda na fi ƙauna a rayuwata. In taƙaita muku dai, nan dai muka fara daga wasanni, sai da Din ya yi nasarar kawar da budurcin hulwarsa. Duk tsimin da aka ɗura mata sai da Din ya shiga ciki ya shanye. Kun dai san Sakkwatawa da haɗe-haɗe. Wallahi haka Din ya yi nasarar kawar mata da budurcinta. Tun tana kuka har sai da ta daina kuka, numfashinta ya rinƙa fita sama-sama saboda ta ji jiki ba kaɗan ba, ga budurci kuma ga magungunan da aka kimtsa mata cikin ma wasu idan sun shigo hannunta a shara take zuba magungunan ba ta sha, amma duk da haka ta haɗu iya haɗi. In taƙaita muku labari dai, sai da Din ya yi kusan awanni 2 a kan Nazi'a yana abu ɗaya, kuma babu wanda ya gaji daga cikinsu, kuma babu wanda ya nuna gajiyawansa ko kuma ya ƙosa da ɗan uwansa, bare ya yi ƙoƙarin hana ɗaya daga ciki. Ta ƙyale shi ya yi iyayensa. Haka suka ci gaba da yin abinsu, babu wanda ya hana ɗan uwan shi, babu kuma wanda ya tuna da cewar suna da aure. Wayar shi ne ya mayar da su hankalinsu daga halin da suke ciki. Abu na farko da ya zo mishi shine ya yi zina da matar aure. Subhanallahi, subhanallahi. Bayan kowanne daga cikinsu ya dawo hayyacinsa, suka fuskanci illar laifin da suka aikata. Tabbas ba su da uzuri a gurin Allah, kuma hukuncinsu dukkaninsu shine a kashe su. A ɓangaren Nazi'a kuwa, zuciyarta cike da farin ciki ba kaɗan ba, ganin cewa ko da wancan wawan mijin nata ya yi nasara a kanta, to ta biya wa zuciyarta bukatanta. Yau zuciyarta ta kasance farin ciki. Lallai har yanzu akwai yarinta a cikin Nazi'a. Kun ji dai abin da take yi, ita nishaɗi da farin ciki take ji. Ta bayi wa masoyinta farin ciki. Ita san bata hango ma illar laifin da suka aikata ba fa. Babu. Amma kuma ta kasa tashi, domin da ƙyar ta samu ta miƙe da taimakon Din, tana ɗingisa ƙafa. Ba ta da tayim ɗin wanka, haka ta sa ta ɗingisa ƙafa ta dawo gida. Ba ta je da wayarta ba dama, tana zuwa bakin ƙofa ta ce, "Baka ce ƙunshi na yayi kyau ba fa, ka duba fa." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba ni aka yi wa ƙunshin ba aiko." Ranta ya sosu sosai, bata ce komai ba, ta ɗingisa ƙafa ta tafi gida. Ba wanda ya gane cewa amarya ta fita, an ɗauka ma taron jama'a ne ya ɓoye ta. Tana dawowa dab da magariba, ruwan zafi ta samu, ga zafi da raɗaɗin da yake damunta, ta wuce bayi da ƙyar ta gasa wannan wurin ta yi tsarki. Tana bayi ta ji Inna tana neman ta, ta je ta same ta. Inna ta yi mata nasiha mai ratsa jiki, ta yi kuka. Aka shirya amarya za a kai ta gidan mijinta. Kamin nan an kai ta gidan yayan Nuruddin. Duk da ke cikin kuka take kuma fuskanta a kulle ne, bai hana ta gane gidan su Sista Kadi ba, tsohuwar ƙawarta da ta so ta salwantar da rayuwarta ita da mugun uncle ɗinta. Amma tana jiyewa akan cewa maybe sun shaida gidan ne gidan yayan Nura inda ya saya, wataƙila sun sayar ne yayan Nura ya saya. Da yake bata shiga gidan ba, so kaga bata san yadda cikin gidan yake ba, bare ta gane. Kawai dai an yi wa gidan sabon fenti ne. Sun shiga sun mata nasiha, maman Nura da baban Nura da yayyansa da matar yayinsa duk dai da sauran tsofaffi, kowa da albarkacin bakinsu. Ana ta Saka mata albarka ana daɗa da cewa ta yi haƙuri, aka kwashe ni sai gidan mijina wa wasa sabon girki. Don haka ku biyo ni ɗan Hamza a cikin littafin Jikanyar Jabbi ‘yar Muhammad Jabo, ku sha labari. Allah sarki. Su Zainab Khalifa tare da Fatima Tima duk an kawo jiki ana jiran ango da abokan ango su zo, ko za a yi sa'a a samu wadda zai taya. Amma har gurin 12:30 na dare ba ango ba abokan shi. Haka suka gaji da jira suka tafi gida suna cizon yatsa. Ni ma dai ɗan Hamza na ce to su zai an bani tausayi domin na ga kwalliyar da aka yi. Nazi dai a haka ta zauna jugum, suna fita ta kulle ɗakinta don kawai ta cika alkawarin ɗinta. Ta kwanta ta yi bacci, ga zafin da gabanta yake mata na wahalar da ɗin ya bata. Cikin bacci ne ta yi mafarkinsa. Ta ana buga mata ƙofa ƙarfe 11 na safe yayi. Ta fito wai za su je walimar da ake yi bayan amarya da ango sun yi aure. Na buga ƙafana na ce wallahi ni bani da lafiya. Aka yi juyin sama sama da ƙasa in zo mu je, na ƙi zuwa. Suka gaji suka ƙyale ni. Ɓangaren Nura kuwa yayan shi ne ya rantsuwa idan har bai je waliman nan ba wallahi sai ya ci mutuncinsa, kuma ba shi babu shi babu shi har abada. Dan zubar masa da mutunci ya yi iya zubarwa. Ranar ɗaurin aure bai je ba, ba ma ɗaurin auren ba, duk wani abubuwa da aka shirya Nura bai halarci ko ɗaya ba. Haka dai aka shirya ya je walimar ba da son ran shi ba. Wannan karon kuma babu amarya. Walima ta yi walima, an raba kayayyakin aure. Gaskiya yayan Nura mutumin kirki ne kuma ya fidda ɗan uwansa kunya. Ina ga walimar da aka yi ba a taɓa yin irinta a garin Sokoto ba, saboda komai neat neat. An yi lafiya an ƙare lafiya, an bar amarya da angonta da kuma halayensu su kaɗai za su zauna. Nura ya sayo wa matar shi sabuwar waya, kuma a ciki ne ya saving ɗin nambansa da sunan shi, ko da ba shi da nambanta, amma ya mata leta ya ce duk abin da take buƙata ta mishi saƙo a wayan da ya aiko mata. Ta ajiye ya ajiye mata akan hanyar ɗakinta. Ɓangaren Nura dama Nazi'a daban ne, bata ma san bata ma shiga sabgar shi, bata san shigar shi ba, bata san fitar shi ba. Haka shi ma bai san cinta ba, bai san shanta ba. Kullum yana manne da waya, yana waya da abar ƙaunar shi Hulwati Aziz ɗinsa. Ita ma dai haka. Suna ta faranta wa junansu da kuma jaddada alƙawarin da suka yi wa juna na kada su kuskura sai abin da ba haka ba. Ita kada ta kuskura mijinta ya kusance ta, ita kuma ta ce kada ya kuskura ya kusanci matar shi. Haka dai rayuwansu ta kasance. Mata tun tana kulle ƙofarta har ma ta gane cewa mijin nan fa ya fi ta ƙiyayyarta. Saboda haka sai ma ta daina, ta saki jikinta, ta rage zaman ɗaki, tana zama a falo ta yi kallo, ta yi chatting ɗinta a group chat. Dama mayyar chatting ce idan sun haɗu da ƙawayenta a group ɗin nan, musamman ma ta haɗu da barista Rahama Raƙiba Nanna tare da Anti Jamila Jamsi, Ruƙayyat Aharat Tutu Baby, sai kuma Tima autar mama. Abin ba a cewa komai. Sai dai kawai kaga sun ɓace a group suna ta zuba hira. Shagala ta yi tana ta wasa da dariya kamar dama sun san juna. Haka suke ta ɗebe mata kewa idan suka haɗu da waɗannan 'yan mata ƙawayen nata. Idan ana zolayar ta da zancen banana kuwa sai dai kawai kaga ta yi murmushi a ranta kuwa tana cewa da din ɗina bai ɗanɗana mini ba. Ina ai har na koma ga mahaliccina in dai akan wannan mijin nawa ne, to ba zan san komai akan zancen banana ba. Gashi duk wani salon sarrafa namiji ta koya, ba kaɗai ba, ba kaɗan ba ta koye shi. Sai dai kuma babu mijin, kuma tana buƙatar sa. A tunaninta an yi ta ne kawai don jin ɗinta.
Lallai kam. Wasa-wasa dai Nazi'a sai da ta yi wata 2 a gidan Nura. Kullum cikin lissafi take, yanzu ya rage saura wata 2 ta kashe aurenta, ta je gurin abin ƙaunarta. Tana ta shirya plan ɗin da yadda za ta bullo ma abin ne ya sallame ta cikin mutunci, domin ta kula shi ma ɗan iska ne. Bayan wata 2 ne yayan Nura ya shirya mata tafiya honeymoon a Turkiya da kuma India. In dai kam sai ta tafi ne, sako kawai ya yi mata wai ta je Kaduna gobe a yi mata passport ta shirya, direba zai kai ta. A raina kuwa na ce tab, dama uwar me za a yi da passport ɗin, har ma ba zan je ba. Sai na tuna da ya ce ko ban yi dan kowa ba na yi dan yayan shi. Mun yi passport da komai, aka karɓo mana biza da tikiti da komai na tafiya dai ta kankama. Na gama shirina. Ni dai ba son tafiyar nake yi ba, don ina gudu a can ya samu sa'a ta ya ɓata mini shirina, amma haka na yi biyayya ga karamcin da yayansa yake mini, ya sa na amince. Na fito falo ina jira, sai na ji saƙo ya shigo: "Ki je, direba zai kai ki airport, zan zo daga baya." A raina na ce ta fi nono fari. Na kira Din ɗina na gaya mishi zan yi tafiya, ya ce shi ma zai yi tafiya, amma ya canza booking ɗinsa, na je airport direba zai bani dollars na rafa da rafa ɗaya. Ni dai ban san ko nawa ba ne, amma ban na san dai kuɗin suna da yawa. Na sa jaka, har jirginmu ya kusa tashi bai zo ba. A raina na ce kar dai ya wuce cikin jirgin ban gan shi ba, tunda dai ba sanin sa na yi ba. Na yi hanzari na shiga jirgi, ko minti 3 ban yi ba da zama saƙo ya shigo: "Ba zan samu damar zuwa yau ba, idan kin isa let me know." Haushi ya kama ni, ya zai tura ni wata ƙasa daban ni kaɗai? Amma ban damu ba saboda na fi buƙatar haka. Na isa ƙasar lafiya. Ƙasa ce ta arna, ga tsadar rayuwa, $100 idan na fitar da ita ko abincin kirki ba zan ci in ƙoshi ba da ita. Ni kaɗai nake holewa ta. Na sayi sabon sim guda biyu a ɗaya wayar, ɗaya kuma a ɗayar wayan ɗin. Na kira Din ɗina na faɗa mishi na iso lafiya. Na kira iyayena na gaya musu na sauka lafiya. Layin da na kira Din daban, layin da nake kiran gida daban. Ban kira Nura ba don ba ni da lokacinsa. Sati ɗaya ne a wurin tare da Din ɗina da ya buƙaci hakan. Haka muka kasance a wannan wuri. Tun da ya zo tare muke ni da shi, ya mayar da ni kamar ni ne matar nashi. Hakan kawai muka ci gaba da rayuwarmu, ya ci gaba da maye gurbin mijina. Dama shi ne mijin. In baki sani ba to ni ɗan Hamza na sani kuma na faɗa miki. Nan da ya ci gaba da ɗibanta abinsa kamar matar shi. Gabaki ɗaya na tare a hotel ɗin da ya kama ne, ina honeymoon ɗina da shi maimakon mijina na sunna. Sau dubu sai mun ƙare lalatar mu da Din yake kukan abin da yake aikatawa. Ni fa ƙarfafa mishi gwiwa nake yi kawai ya ci gaba da yi, ba wani abu. Sai na ƙara bashi kaina. Ya gama kukan shi akan abin da ya aikata, na ƙarfafa mishi gwiwa, na ƙara bashi kaina, ya ƙara komawa ruwa. Na riga na gama rayuwata da Din, ni kam na gama sangarta shi, na gama sangartar da kaina, na gama sangartar da kanshi, yadda ba zan iya taɓa rayuwa ba in ba da shi ba, kamar yadda na gama sangartar da shi, na tabbata shi ma ba zai iya rayuwa da wata mace ba muddin ba ni ba. To, ni dai ɗan Hamza zan iya cewa tur da hali irin naki, Nazi'a. Bacci mai daɗi da nauyi cike da mafarkin Din ɗina na yi, ban farka ba sai wurin 11 na tashi na kimtsa muka yi breakfast. Din ya siyo mini tiket daga Abuja zuwa Sokoto, shi ya ce gobe zai dawo. Ba da son raina ba na rabu da Din ɗina, amma ya zan yi, dole in haƙura. Na isa gida cike da murna da farin ciki, ba na tunanin komai sai Din ɗina. Ina ta jin daɗin yadda ta ganni suka ganni na yi ƙiba ta barkalla da ni. Kirjina ya wani ƙara ciccikowa sosai, ni ma na kula da haka, musamman lokacin da na zo Abuja Din ɗina yake cewa na ƙara kyau da ni'ima. Kirjina ya ƙara ciccikowa daidai hannunsa, har ma sun so su fi ƙarfin hannunsa. Na ɗauka santi kawai yake yi, ashe dai da gaske ne. Mun sha hira da inna sosai, sai wurin magariba yaya ya dawo muka gaisa.
Da shi ya ji daɗin ganina yadda ya gani na yi kyau. Autan inna wajen fa ya karɓe ki. Na yi dariya. Yaya waje ai ta haɗu, waje ai ta haɗu ne kawai. Ba kamar na mu ba ne, sai a hankali. Mun yi hira sosai da su. A nan nake jin yaya wai zai auri Zainab Khalifa. Abin mamaki, yarinyar da ka tsana kuma yau dai shine hakan. A raina na ce ita inna har yaƙe har yaƙe take yi. Ya ce to ya shirya mata honeymoon. Lallai soyayya soyayya ce. Wurin ƙarfe 10 na dare sannan na koma gidana, duk na gaji, ga kaya niki-niki da na shigo da su. Ina zuwa sai bacci ya kwashe ni, ban farka ba sai asuba. Na yi sallah, na shiga aikin gida, ko ina na gyara, duk ya yi ƙura, na aikatu, amma kuma gidan sosai ya yi kyau sosai. Na canza mai fasali. Guraren la'asar sako ya shigo: gobe ki shirya ki yi girki, siyaya za su zo su yi miki sannu da dawowa. Tsaki na ja, wannan mutumin shirmensa ya yi yawa. Na shirya musu girki kala-kala cikin kayan da ɗin ɗina ya siyo mini, na fitar musu da tsaraba. Sun zo sun ji daɗin ganina da yadda suka ganni da kular da matan yayan Nura take bani, sai kallo na take tana murmushi. Motsi kaɗan ta ce mini sannu. A raina na ce matan nan tana so na. Na ji daɗin zuwansu, sun tafi sun bar ni da kewa. Daga nan aka sake shirya tafiya ta, dama Turkiya da Indiya ne. Ina sauka kuwa na tura mai saƙo, na ce na isa Turkiya. Ya ce yana karantawa kuwa ce ai na san kin isa. Ya yi dariyar mugunta, Nura kenan. A Turkish na ji daɗin rayuwar, na ji daɗin ƙasar, duk da cewa ita ma akwai tsadar rayuwa, amma ba laifi akwai araha. Sai da na shallake na yi sati 2 a nan, na yi kewar ɗin fiye da kowane lokaci. Kullum muna waya muna faranta ran juna. Da ƙyar ya ga nan kar ya ga jarabata ta yi yawa ne ya rena ni, da tuntuni zan ce ya biyo ni, amma dole na kama kaina, ko yanzu dai na more wa wuya. Haka na ƙara zamana na wuce Indiya, ba Nura ba labarinsa. Na yi zaton za mu haɗu ko da sau ɗaya ne, amma ina. A Indiya ma sai da na yi wata ɗaya tir, domin ƙasan ta yi min daɗi, ta haɗu, kuma shauƙin rayuwa ya mini. Duk kuɗina sai da suka ƙare, wanda suka rage sai da suka ƙare a Indiya. A nan ne na fara wani zazzaɓi mai zafi, amma dai ban bai wa zazzaɓin nan haɗin kai ba, bare ma ya kada ni ya rage min jin daɗi na. Har yaren Indiya sai da na koya a ɗan zaman da na yi da su. Na haɗa tsarabata da wacce ɗin ya siya mini duka na haɗo, na biya kuɗin kilo na dawo gida. A Abuja na sauka, na yi waya da gida na gaya musu na iso. Ina mijin naki? Na ɗan yi dim ko baya kusa ne, to idan ya zo ki gaida shi. Na ce a'a, ai sai ƙarshen sati zai dawo. Suka ce to Allah ya dawo da shi lafiya. Na yi waya da ɗin na gaya mishi ina nan a Abuja, ya ce na kama hotel in jira shi yana zuwa. Hakan kuwa aka yi, na kama mana hotel, shi ma yana isowa. A ranar kwana muka yi muna abu ɗaya. Kai, ɗin ya haɗu, ya nuna mini yadda ya missing ɗina, shi ma kamar yadda na yi missing ɗinsa. Na nuna mar yadda na yi missing ɗin shi. Mun ji daɗin rayuwa, haka na bashi kaina, shi kuma ya ci gaba da kwasar raɓata. Har ɗin yake cewa lallai kam Asiya ta karɓe ki, Indiya ya yi yadda ƙirjinki ya cicciko haka. Na rufe fuskata na faɗo ƙirjinsa, ya yi murmushi ya fara wasa da na shanun nawa. Na shafa ni a hankali. Tabbas da babu ɗin da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Bana jin ko za a mutu zan bai wa Nura kaina a matsayin mata. Haka bacci ya ɗauke ni, bacci mai daɗi da nauyi, ina ta mafarkin ɗin ɗina a wannan karon ma. To ashe a tafiyar su ma matan yayan Nura a mota take yi masa gulma wai ina da ciki. Kaga yaron nan mutumin banza yana nuna wa mutane bai damu da Nazi'a ba, ashe munafiki yana zagawa. Ka ganta har da ciki. Murna a gurin abban Fatima kamar ba a taɓa musu haihuwa ba. Hiran nan kuwa daga nan aka saka sunan yaran da Nazi'a za ta haifa. Idan mace ne sunan maman Nura, idan kuma namiji ne sunan marigayi baban Nazi'a. Tashin hankali. Kun ji mutane da iyayi. Ɗan aikin da na yi na gaji sosai na kwanta, bacci ya tashe ni.
Wani zazzaɓi ne da kasala ya rufe ni. Haka na kasance, zazzaɓin ne ya haifar min da su tun da na gama wannan. Bayan honeymoon ɗina ya ƙare ne na dawo. A nan kuwa irin zazzaɓi da na yi a Indiyan nan ne, na sha Panadol na ji sauƙi. Nura ya dawo daga Sokoto. Murna kamar me yadda muke babu wani bayani har yau sai da na kai wata 3 da kwana 20 jikina ya buɗe, na yi ƙiba, na ƙara kyau, ƙirji na ƙara cika, sai dai na yi missing ɗin ɗina sosai. Na ɗauko waya na kira Din, muna hira nake gaya mai lokaci fa yayi ya kimtsa kuma ya faɗa mini abin da zan faɗa wa mijina ya sake ni. Ni ma ya ce min akwai wani abin da yake jira ne ya kammala, shi zai sallami matar tashi kamin lokacin na kammala iddana sai mu yi aure. Suna kammala waya jikinta ya fara rawa, ta ɗauko ɗaya wayar ɗin da Nura ya bayar ta duba, saƙo ne da ya turo. Bata taɓa kiran shi ba, shi ma bai taɓa kiranta ba. Duk abin da Din ɗinta ya faɗa mata, idan ta ga ta faɗa mai zai raina ta, maybe ma ya ƙi sakinta. Sai kawai ta canza shawara, ta tsara yadda za ta yi mai hakan kuwa aka yi. Ta aika masa saƙo tana jiran reply. Abin mamaki, ba musu, ya aminta da buƙatar ta akan zai sake ta, amma da sharaɗin cewa sai Nihal ta dawo ta ganta sannan za ta tafi gidansu, amma yanzu zai ba ta takarda. Ta amince akan hakan, ya yi rantsuwa zai sake ta, zai ba ta takardanta. Shikenan, ita ma ta amince da sharaɗinsa. Duk a saƙo suke maganan. Nan take Nura ya rubuta takardan saki ya ajiye ma Nazi'a a hanyar ɗakinta. Murna ta gama kashe ta, yau za ta kai ga burinta. Ya Din ɗinta zai ji idan ya ji ta karɓo takardan saki. Murna ba a magana, kamar ta wuce gida, amma sai ta ce bari dai ta cika alkawari. Kuma ta ga wannan Nihal ɗin da ita ake ji da wadda ake ji da ita wace ce. Kowa zancenta yake yi za ta dawo karatu daga Canada, kuma ta ce gidansu za ta sauka. Nazi ana kwance tana tunani, yau tana tunane-tunane yadda aurenta da Din zai kasance, tunda yanzu ta zama bazaura. A bikinsu ta yi kaza, ta yi kaza. A wannan tunaninta har ta gangaro wani tunani, sai yanzu take tunanin cewa fa tashin hankali. Sai a yau nake tunani cewa tunda na yi aure fa ban yi al'ada ko sau ɗaya ba. Sai yau nake tunani da ciwon da yake yawan damuna, zazzaɓin da nake yawan yi, yanzu nake fahimtar ina jin cikina kamar ana min motsi a ciki. Sai a yau ne nake tunanin kwanciyar da nake da Din da kuma yadda nake zube masa yake hawa kaina ya yi abin da zai a jikina. Bai taɓa amfani da kondom ba. Tashin hankali. Lokaci ɗaya hankali na ya tashi, lallai ni lafiyayya ce kuma komai zai iya faruwa da ni. Kar dai a ce ciki nake da shi. Wai ma idan na yi ciki ya zan kalli inna? Gashi na kashe aure na. A rana ta farko da Nazi'a ta fara nadamar abin da ta fara aikatawa a rayuwarta kenan. Tun daga ranar da aka ɗaura aurenta sai a yanzu ta fara nadaman rabuwa da ta yi da mijinta. Ta shiga kogin tunani, lallai mafita ita ce ta je asibiti duk ta duba ta. Ba shiri ta ɗauki kin mota ta tafi wani private hospital, ta fara yi ma dokta bayani abin da ya kawo ta. Aka yi bincike, dokta ya gane ciki ne da ita. Dokta ya zo yana faɗa mata, ke kin san kina da ciki amma baki zo an duba ki ba sai yau. To lallai jaririnki ai bata ma ji abin da dokta ya ce ba, ta faɗi ƙasa sumammiya. Tashin hankali. Likitoci suka yo kanta, aka samu ta farfaɗo, ta fara bayani zan batu. Don Allah doctor, ka taimake ni, ka rufa min asiri, ya zan yi da rayuwata? Doctor ya ɗauka ta ji abin da ya faɗa ne na cewa yaron cikinta ne yake cikin matsala kuma cikin zai iya zubewa kowane lokaci. Haka ya sa ta bata bari ai bata bata haƙuri. Tana magana ta ce tare da alƙawari kasancewar doctor har sai da ta samu sauƙi ya rubuta mata magunguna da allurai da kuma abin da za ta rinƙa ci. Ta dawo gida cike da zulumi da tunani, shin za ta fara wa za ta fara faɗawa? Za ta fara faɗawa duk labarin cikin da take da shi ne, ko kuma ta fara maganar sakin da aka mata ne? Ni ma dai ɗan Hamza kallonta kawai nake yi domin na rasa wani shawari zan bata. Ta sanar wa Dini da ya mata cikin, ko kuwa ta sanar mishi mijinta ya sake ta? Tabɗi. To shikenan, gare ku sai ku bata shawari.
Ni dai ba zan san shawarin da zan bata ba. Nan take ta ɗauko wayanta tana kiran Dini. Ko da ta zo kuwa sai da ta kira har ya kai sau takwas. A na takwas ne ya ɗauka. "Hello Hulwatina, ya kike? Ina kika shiga ina ta kira baki ɗauka ba? Hello, ko baki jina ne?" Har zai kashe sai ya ji maganar ta a hankali. "Ina jin ka Din. Lafiyanki kuwa? Na je hospital ne." "Subhanallahi Hulwati, me yake damun ki? Waye ba shi da lafiya? Ki min bayani mana, kin yi shiru. Na fara magana ka katse ni, shi yasa na shiru. Sorry Hulwati, kin san bana son abin da zai taɓa min lafiyar ki ne ko kaɗan. Ke ce, ina jin ki, ki magana. Duk wani buri na rayuwata yana kanki, ke ce duk wani abu, ke ce jina, ke ce ganina, ke ce duk wani damuwata. Talk to me please, my Hulwati. Sai ajiyar numfashi. "Ɗazu doctor ya duba ni." "Ina jin ki," ya ci gaba. "Me yake damun ki da doctor ya duba ke ce?" "Wai ina da juna biyu." "What? Me kika ce? Juna biyu?" "Kwarai kuwa, ciki nake da shi." "Haba Hulwati, ki daina min irin wannan wasan mana." "Kamar yaya wasa? Wallahi Dini, da gaske nake yi maka." Hankalin Din yayi mugun tashi matuƙa, ya rasa abin cewa. "Ok, to ki bari an jima zan kira ki, yanzu ina maganar wannan shashashan ne. Tana zuwa kada ta ji me muke faɗa. Amma ai yau Monday. Din, ɗazu ka ce min kana ofis ne." "Eh, ina ofis, ina ga tana da buƙatar kuɗi ne ta zo gurina. Amma ka ce min baka taɓa ganin ta ba, ya aka yi har kake ganin murya, kake jin murya, kake gane muryanta? Anya Din kuwa? No, kin gane?" Sai ta ji sallamar mace a wayar kuma ta ji an kashe. A ranta ta ce, "Taɓe, eh, na ji muryar mace, ina ga ta biyo shi ne." Sai dai bata gane komai ba, kuma bata taɓa tunanin yaudara ko kaɗan a gurin Din ba da farko, kuma har sai da ta ji tsoro. Amma ita fa a dole Din yanzu ya zo a zubar da cikin nan kamin ta yi yunƙurin barin gidan aurenta. A ranta kuma ta rinƙa saƙe-saƙe har bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Din kuwa yana ta saƙe-saƙe a ran shi yadda za a yi da cikin nan. Shi kan bai san yadda zai yi da ita ba, kuma ya san illar zubar da ciki don za ta iya mutuwa, kuma dole ne in zai kai ta hospital shi zai signing, lalle ba zai iya ba. Idan ta mutu fa, meye mafita? Mafita ɗaya ce kawai, ka rabu da ita, ka je ka rungumi matarka. To gaskiya kam ina ga ka je ka riƙe matarkan kawai. Idan na yi haka, anya na mata adalci? Lallai na yi babban kuskure, na yi jahilci, na yi tarayya da matar aure. Haka ya ƙara tunane-tunaninsa, ƙarshe dai yanke shawaran cewa zai rabu da ita kawai, ta san yadda za ta yi da cikin jikinta. Kin ji mugu ɗan iska, kaɗan daga cikin halayen shegu kenan. Bata farka ba sai wurin magariba. Ta san ma ta yi tsammanin Madini ya kira ta. A gurguje ta yi sallah. Haba, bata haka bata gaya ko hijabi ba ma, kawai ta je ta yi addu'a, ta janyo waya, ta duba waya, babu miss call, babu sako. Bata yi mamaki ba mata ta yi mamaki, ta daure ta kira shi, sai a kira na uku ne ya ɗauka. "Hello Din." "Haba dan Allah, kana jina kuwa?" "Ina jin ki. Ya na ji kana magana da faɗa-faɗa ne? Wa ya taɓa min kai ne? Ke dai ki faɗi abin da za ki faɗa kawai." Ta ji wani irin shock da wannan maganar a bakin Din, wadda daidai da rana ɗaya bai taɓa furta mata makamancin hakan ba, bare ya mata baƙar magana. Ta yi ajiyar zuciya. "Allah baka haƙuri, dama maganan cikin nan ne na ce ya za a yi da shi. Kuma dama ina so in gaya maka na karɓi takardar saki na." Din ya yi wani dum jin wannan maganar ta Hulwati. Lallai mai sha ta riga ta sha, babu abin da ya fi illa ya fatattake ta ta rabu da shi. Amma ya mata adalci in yi haka? Anya ya yi wa kanshi adalci da son da yake mata, da son da take mishi? Ya adalci kuwa? Anya zai iya rabuwa da Hulwatarsa? Za ka iya mana. Da ƙyar ɗaya zuciyar ta bashi amsa. Take take ɗago shi dogon tunanin da ya yi. "Din, ka yi shiru. Din, ina magana." Yanda ta faɗi maganar ne da muryar sai mai sanyi sai ta ƙara bashi tausayi. "No, ina jin ki, ci gaba. Ai na faɗi duk abin da zan faɗa, kai nake jira dama da ma abin da muke yi kenan. Kin san baki planning ba, shine kika bare muka yaka. Yanzu dama Dan ki zubar mini da mutunci ne yasa kika yi ta tarayya da ni? Baki yi planning ba, akan me zaki bari ciki ya shiga? Ta yaya zan aure ki da ciki? Baki yi tunani ba, kuma baki yi nazari ba. Ni musulmi ne, ba zan taɓa yin shirka gurin zubar da ciki ba. Saboda haka ki san yadda zaki da cikin nan, ki nemi mijinki ku yi sulhu ya rufa miki asiri, babu hannuna a ciki. Din, kai ne kuwa? Ta katse shi cike da mamakin abin da yake fitowa daga bakinsa. Me yake shirin faruwa da ita ne? Abin kamar a mafarki. Ki saurare ni fa, ya faɗa yana mai ɗaga murya. Daga yau sai yau kada ki ƙara nema na, kada ma ki ƙara nunawa kin san ni, jahilar banza wacce ba ta da tunani. Ban san lokacin da wayar da ke hannunta ya suɓuce ya faɗi ba ma, cikinta ne ya fara juyawa, ta faɗi ƙasa ta fara rero kukan nadama. Tabbas na jahilce, ni jahila ce tabbas. Tana kuka tana surutai. Ba ni da ilimi, haka yake, gaskiyanka ne Din, ni jahila ce. Ina matar aure na mai da wani miji, na mai da na wani miji, wani mijin daban mijina, ina zan kai haƙƙin aure ne? Kaɗan daga azabar da Allah zai min kenan kamin ma in je kiyama in ci ubana tukunna. Cikinta ne ya ci gaba da juyawa, ta fara zubar da jini, ta tabbatar da idan har ciwon nan ya kama ta a nan sai dai ta mutu, babu wadda zai kai ta asibiti. Ta rarrafa tun tana zuwa wurin mota ta ja sai asibiti. Tana isa ta jiƙe sharƙaf da jini bayan kamar an buɗe famfo. Ta ƙarasa cikin sai kawai kwasar ta aka yi, bata iya ƙarisa ba. Likitoci suka yo kanta aka mata allurai. Lokacin da ta farka ta ji ana ƙara mata ruwa. Dakta ya zo yana mata sannu, Hajiya Nazi'a, sai dai ki haƙuri, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun tsayar da zubar cikin nan, amma abin ya ci tura. Ƙarshe dai sai da muka yi magani, muka yi miki abin da ya kamata. Idan muka yi wasa za a iya rasa rayuwanki ke ma, hakan ya sa muka miki allura cikin ya ƙarisa zubewa kawai. Wata hamdala ta yi haɗi da jin daɗi, lallai Allah ya rufa mata asiri da ya zubar da cikin nan. Dakta ya ce yanzu za mu baki allurai da 'yan magunguna, kuma ya kamata ki sanar da mai gidanki halin da ake ciki kamin mu sallame ki. No doctor, mai gidana baya gari kuma ni ba 'yar nan ba ce. Ta faɗi haka muryar ta na haɗewa. Doctor ya kalle ta ya ce shikenan, za ki zauna a nan har zuwa gobe ko jibi, idan kika ƙara samun lafiya sai mu sallame ki. Doctor, ka yi haƙuri ka sallame ni yanzu. Kaga ko waya na ban zo da shi ba, kuma na san mijina da iyayena za su yi ta nema na, hankalinsu zai tashi, a taimaka mini please doctor. Hajiya, ba zai yiwu ba, duk da kina da cikakkiyar lafiya, amma ya dace ki ƙara samun hutu tukunna. Samun hutu kuma doctor? Duk yadda aka yi da Nazi'a akan ta bari zuwa gobe ta ƙara jin sauƙi su sallame ta tage. Ta tafi gida, amma abin ya ci tura. Ta ce akan haka ne tana da lafiya gida za ta tafi. Ya rubuta mata magunguna da kuma allurai, ya ce tana buƙatar hutu da nutsuwa. Ya mata abubuwan da ya kamata. Mahaifarta ma ta samu matsala, za ta riƙa zuwa ana duba ta har ta samu lafiya, kuma idan ta yi wasa za ta iya rasa haihuwa har abada. Ya ƙara ba ta haƙuri akan kar ta yi wasa da cikin nan, akan kar ta ƙara wasa da wannan yanayi da kuma cikin da ke jikinta wani lokaci, kamar yadda ya mata alkawari abin da zai kula da ita. Ya ƙara yi mata bayani cewa dama cikin zai zube dan ba daidai yake ba. Haka dai ta dawo gida gurin 11 na safe, tana ta sake-sake a ranta har ta iso gida. Ni dai ban yi dacen rayuwa ba, na cutar da kaina, na cutar da mijin aurena, na kasa aure, na karya darajar aurena, ƙarshe ma dai ga yadda Din ɗin ya mini. Lallai maza ba abin amincewa ba ne, lallai maza ba su da alƙawari. Anya kuwa Din ɗina ne ya mini haka? Ɗan zuciyarta ta bata amsa, eh, Din ɗinki ne mana Nazi'a. Anyhow, mun tashi dai 1-0 kenan. Ta sha alwashin sai ta rama abin da ya mata. Kin ji hauka, to ta ina za ta rama? Oho fa, to ban sani ba ko ‘yar Fulani ta san ta yadda za ta rama, ni dai ban sani ba. Ta shiga gida babu ƙarfi a jikinta, ta samu ta yi wanka da ruwan ɗumi sosai, ta gasa jikinta, ta sha tea, ta nemi guri ta kwanta. Bacci ya ɗauke ta, sai mafarkin Din ta rinƙa yi. Ta tashi tana tsine ma wannan bacci da ta yi da mafarkin gaba ɗaya. Wurin ƙarfe 4 na yamma saƙo ya shigo wayanta, ta ji dum, Nura ne. Jibi Nihal za ta zo, ki gyara mata ɗakinta, ɗakin da za ta sauka. Ta ɗan yi dum ita.
Ita kada ma ta zo su ga halin da take ciki su gano ta. Hakan nan kawai ta lallaɓa ta je ɗaya ɓangaren ta ɗan gyara sama sama ta koma ɗakin ta. Dama Nazi'a akwai zama a ɗaki kamar Anti Jamila Jamsi. Yau ce ranar da Nihal za ta zo, ƙarfe 4 za ta iso. Nura ya sa aka siyo abubuwa kala-kala duk dai na tarbar Nihal. Naji a aranta ta ji tana son ganin wannan yarinyar da ake azarbabin zuwanta. Kamin ƙarfe 2 ta kammala haɗa komai. Gida ya yi fes-fes, dama fes yake, girki kala-kala ta haɗa duk na tarban Nihal. Ita ma dai ta yi wanka duk da yanayin yadda take ta koɗe. Ta canza ta yi wani iri da ita, amma dai ta yi kyau. Abinka da kyakkyawan mutum kenan fa. Har yanzu fa kada ku manta muna nan a littafin Ashe Kai Ne Mijina. Tana zaune a falo tana kallo har wurin ƙarfe 5 ba su iso ba. Lokacin shan maganin ta ya ta shiga ɗaki kenan tana sha ta ji ƙarar mota, haka ƙirjin ta rinka dukan uku uku, ko me haka oho. Tana jin maganar su sama sama, abin da yafi bata mamaki muryar wacce take ji kamar ta san muryar, amma ta manta da inda ta san muryar. Anti, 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 ina kike ne? Ga mu mun iso. Muryar da ta ji kenan an kwala mata kira. Shi kenan Nura yana ijiye Nihal ya fita don kada Nazi'a ta kwafsa a gaban Nihal. Na'am, ina zuwa, Nazi'a ta bada amsa ta fice. Tana fitowa kamshin turaren da ta ji ne ta san lallai kam ta san kamshin turaren nan, amma ta san hancinta ne yake yaudaranta. Tana fitowa da walwala, abinda take gani gabanta ne ya bata mamaki akan komai, ba kowa bane. Ba kowa ta gani ba face tsohuwar ƙawarta, aminiyarta da ta fi tsana a rayuwarta, ita da mugun uncle ɗinta wacce sanadiyarsu ta ɓata, wato Sista Kadi. Tuni kowace ta ɗaure fuska. Nazi a ta kalli Sista Kadi a wulaƙance. Ina Nihal take? Nihal ta kalli Nazi a cike da mamaki da al'ajabi. Lallai wannan Nazi'a ce, kuma ita ce matar uncle ɗina. Dama an ce mata mata suna suka tara, kuma an ce mata sunanta Nazi'a. Kut, lallai akwai rikici yau ake yin ta. Kowace yana kallon yar uwanta. Nihal cike da mamaki ta ce, ni ce fa Nihal ɗin. Nazi'a ta ce, oh, to me ya kaki gidan nan? Suna cikin magana kawai sai ga Nura ya shigo. Nihal, Nihal ya shigo da kaya niki-niki a hannunsa yana kwalawa Nihal kira. Abin da ya gani shine ya bashi mamaki, haɗe da sauri ya dafe kai da lodin kaya a hannu. Ai take ledodin da suke hannunsa da suka zube, jikinsa na rawa haɗi da sarƙewar murya. Tashin hankali haɗi da tsoro da fargaba da firgita ya kalle ta, muryarsa na rawa cikin wani yanayi. Me ya kawo ku? Me ya kawo ki gidana? Kin zo don ki tarwatsa min iyalina na haɗi jin daɗi na? Wai ma uban waya baki adres ɗin gidana? Nazi'a ta gama razana jin ya ce me ya kawo ta gidansa. Idan dai nan gidansa ne, to lallai mijinta ne, kuma shine uncle ɗin Sister Kadi da ya ce mata almajira kuma ya mare ta. Shine mutum na farko da ta tsana a tarihin rayuwarta, shine sanadiyar batanta, shine mutumin da ta ƙara tsana second time a rayuwarta, wadda ya sanadiyar shiganta tashin hankali. Ji ta yi an kasa ta da wata irin tsawa. Ke Hulwa, ba da ke nake magana ba. Nura ya kalli Nihal ya ce, ke ina Nazi'a ta shiga ne? Nihal ta kalli uncle ɗinta cike da mamaki ta ce, uncle, wannan da ka gani sunanta Nazi'a. What? Me kika ce? Me kike so ki ce kenan? Sunanta Nazi'a? Ita ce ƙawata da nake baka labari lokacin nan, kuma ita ce wacce ta yi maka rashin kunya lokacin da ta je gidanmu. No, ba shi nake neman sani ba Nihal. Wai ita ce matar tawa? Nihal da mamaki ta kalli uncle ɗinta ta ce, kaman yaya uncle, dama baka san matarka ba? Ya shiru ya rasa abin da zai faɗa. Ita Nihal mamakinta shine wata 4 da yin aure bai ma taɓa sanin matarsa ba. To ya aka yi aka ce mata tana da ciki? Kuma uncle ya ce mata bai taɓa saninta ba ma, bai taɓa ganinta ba kwata-kwata, amma bata yi tunanin abin ya kai haka ba. Nazi'a kuwa iya tunaninta ta gane cewa lallai wannan Nura shine mijinta, kuma shine uncle ɗin Sister Kadi, kuma shine din ɗinta.
Ya yaudare ta, ya ci mata mutunci. Dukkansu sun yi cirko cirko, kowa ya rasa abin faɗa. Nazi'a ta ji tsoro matuƙa, ta yi tunanin ko da kada su mata walakancin da ya fi wancan Din ya mata da wannan da tsohuwar da ƙawarta da ta yi mata. Ta juya za ta koma ɗakinta ta tattaro kayanta ta wuce gida, tun da dama ya sake ta. Tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, dama ba ta da lafiya, cikinta da ya zube. Ta yi taku biyu, na uku kawai kuka ji lu ta faɗi. Ni ma ɗan Hamza ban san me yasa ta faɗi ba. Duk suka yo kanta. Nura jikinsa na rawa yana bubbuga ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa. Suka yayyafa mata ruwa, amma ina, suka kwashe ta suka ɗauke ta sai asibiti. A hanyar asibiti, kafin su isa ta farfaɗo ta ganta. Ta yi yunƙurin miƙewa zaune, ta ji an danne ta, irin dai alamun ta kwantan nan. Jikin wani ƙamshin turare take ji yana dukan hancinta, ya tabbatar mata da cewa tana tare da Din ne. Ta ɗago da ƙyar tana dubawa, ta ga ashe jikin Din ma take kwance. Duk da rashin ƙarfin jikinta bai hana ta tashi daga jikinsa da ƙarfi ba, haɗe da dalla mai harara da wani uban tsaki. Ko a jikinsa, shi dai ta samu lafiya ita da cikin da ke jikinta. Kunjuwawa bai ma san cikin ya zube ba fa. Ko ni ɗan Hamza da masu sauraro, ai mun san cikin ya zube, ko ba ku sani ba ne? To ku sauke ni a nan. Ta faɗi haka a taƙaice don bata iya magana sosai da ƙarfi ba. Din ya buɗe baki zai magana, na ce ka sauke ni a nan. Wannan karon da gadara haɗe da isa ta faɗi haka tare da tsiwa irin tata, komai fa ta fanzama fanzam. Ta murɗa murfin motan, wallahi idan ba ku tsaya ba zan sauka a motan nan. Tana tafiyan. Nan take Din ya tabbatar za ta aikata, ce Nihal ta tsaida da mota. Ta tsaya ta ba su wuri. Nazi'a tana mai kallon banza. Da wa za a barka? Ina ya kalle ta marere ce haba hul. Ta katse shi da cewa ya isa, yi mini shiru munafuki, macuci, mayaudari. Lokaci ɗaya duk ta kira shi da waɗannan sunaye. Ta buɗe murfin mota da ƙarfi ta fita abinta. Ya fito ya bi ta a baya har sai da ta shiga tasi ya ja ya tsaya ya bi ta da kallo haɗi da kallon cikinta. Lokaci ɗaya kuma Allah ya sa masa ƙaunar cikin nan fiye da yadda take tunani. Nihal na so ta yi magana, amma kuma yadda ta ga ya ɗaure fuska ya wani canjawa, ta yi shiru. Shi kuma can sun kama hanya ta ce, "Uncle, ni ban gane wannan abin ba fa naku gaba ɗaya, kuma na ga Nazi a wani yanayi." Ya ba ta amsa a taƙaice. Ta kalle shi da gefe har za ta ƙara magana ya katse ta. Ba na son jin komai daga gare ki, kuma ba na son in ji wannan abin da ya faru a wurin kowa. Nihal ta ci gaba da driving ɗinta, uncle na zaune. To yanzu ina za mu? Gidana za ki kai ni. Nan ma amsa ya bata a taƙaice. To sai me? Look Nihal, kin dame ni da magana, ki bar ni in ji da abin da nake ji, please. Har suka isa bata ƙara mishi magana ba. Nazi'a direct gidansu ta wuce. Tana zuwa ta faɗa jikin innanta tana kuka. Inna tana tambayar ta abin da ya faru, da ƙyar ta iya buɗan baki ta ce, Nura ne ya sake ni. Inna ta sa kuka da salati. Saki fa kika ce? Eh, ya sake ni inna. Inna tana ganin abin kamar ba da gaske ba ko mafarki. To ina takarda? Nazi'a ta ɗan takaita kuka ta ce, takardan tana gidan, na manta da ita. Hankalin inna ya mugun tashi. In yayi dubu ya tashi. Inna ta kalle ta rai a ɓace, kin ga yadda kika dawo lokaci ɗaya kamar mai jego, ƙirjin nan naki. Ƙirjin Nazi'a ya ƙara bugawa. Wai me ya haɗa ku ne ma har ya sake ki? Na ci gaba da kuka na, ban ma ba ta amsa ba. Ina jin ta sai waya da yaya ta gaya masa abin da yake faruwa. Ban san abin da ya ce ba, kawai sai na ji ta ce to sai ka iso. Ta kashe wayar ɗin, ta zo ta zauna kusa da ni, ta yi tagumi can kuma Allah dai ya sauwaƙe lafiya, amma wallahi yaron nan bai yi halin iyayensa ba, amma dai bari mu ji me ya haɗa ku. Kamin in ce wani abu, wani irin ras ras na ji. Dama inna ta san ina da ciki kenan. To ya aka yi suka gane ina da ciki? Yanzu idan na ce bai taɓa kusanta ta ba, yadda za su yi kuwa? Lallai akwai babbar matsala. Lallai da sake dole in san yadda zan bullo wa lamarin nan. Zancen ciki kuwa a bar shi. Ita kaɗai take ta zancen zuci. Allah na gode maka da ka zubar da cikin nan. Na tashi zan shiga ɗaki, ɗakin inna kenan, sai sallamar yaya muka je shigo kamar an turo shi. Idan shi yayi ja kamar gauta matuƙa, yana huci kamar wani kasa. Wallahi inna, tun farko na san za a yi haka.
Nura baya son Naziya, ita ma bata son shi, amma muka rufe ido muka ce sai an yi auren nan, kuma na gaya miki haka tun farko. Yanzu ga wulakancin da ya mana. Ya sako ta dan ma cikar shi ɗan iska ne. Bai tashi sakinta ba sai da ya mata ciki. Yanzu dan Allah inna, abin da yayi ya kyauta kenan, ya mata adalci kenan? Yanzu ke inna ta katse shi kawai sai wani irin kai wani irin mutum ne, baka san me ya haɗa su ba, kawai zaka zo ka rinƙa yi wa mutane rigima a banza. Ka bari mana mu ji bayanin mana me ya haɗa su har ya sake ta, sannan sai a fara rigiman tukunna. Dan ta zo ta ce ya sake ta haka kawai ya faɗa, sai kawai mu san me ya kamata, mu san me ya kamata mu haɗa su. Ba son juna ne ba su so ba, sai ya tabbata tukunna laifin kowa ya daga cikin su. Ka bari ta yi bayani da bakinta, ta kuma nuna takardar sakin, sai na ji yadda za a bullo wa abin. Ya ajiyar zuciya ya nemi guri ya zauna, amma fuskan ɗan a murtuke take. Ya kalle ni cike da tausayi, ki haƙuri na ki daina kuka, Allah zai miki sakayya idan ya yaudare ki. Ina takardar sakin? Naziya ta buɗe baki da ƙyar, muryanta duk a dishe. Yana gidan. Me yasa baki zo da shi ba? Mantawa na da shi. Gobe sai mu je ki ɗauko kayanki da kuma takardan, Allah ya saka miki. Ana cewa ya nitso, ashe da sauransa. Ni da ina ganin shi na san bai da kirki, mutumin banza ne, ai dama na san zai yi fiye da haka ma. Inna ta katse shi rai a ɓace. Wai kai lafiyanka ko wa ya gaya maka ana yin haka ne, ana shiga tsakanin mata da miji? Wallahi za su baka kunya daga baya. Ana magana kana mai da ni mutumiyar banza ne. Ai inna na gaya miki tun farko kai kika janyo, ni ba na son auren nan, amma kika ki sai an yi, sannan yanzu ga wulakancin da ya mata kina wani maganan ki. Shikenan, za mu yi haƙuri, ba za mu maimaita kuskuren da muka yi a farko ba. Dole mu ne nema wa ƙanwata ‘yancinta don an ga ba mu da uba ne. Karo na farko da ya yaƙi sauraron inna kenan tun tashinsa. Idan tana magana bai taɓa mata musu ba, haka idan tana magana baya mayar mata da amsa, amma yau kam ya mayar. Mamakin duniya ya cika inna ta saki baki tana kallon sa tana salati da sallar lami. Lallai bai taɓa mata haka ba, kawai bari ta bar shi sai da ya sauko sannan su fahimci juna, domin ta san lallai da matsala tunda bai taɓa haka ba. Har sai da ya sauko ya tashi fu ya fice. Har sai da ya kai bakin ƙofa kuma sai ya tsaya ƙofar fita, jiyo ke na a zo mu tafi. Na kalli inna na ga ta ɗauke kai bata damu da mu ba. Na yi fiska na biya yana nema ina dingisa kafa fan ɗina fat ɗin yaya muka wuce, da yake an gyara ɓangaren shi shi ma tun da ya kusa aure shi da Zainab Khalifa. Muka je shashin sa muka zauna a falo, ya so min magana, amma ganin fuska ta yadda take hargitse sa ya ja bakin sa ya ɗinke. An rasa magana ne, na shige ɗaki. Ki je ɗaki na ki kwanta, ni zan kwana a nan kafin gobe mu ga yadda za a yi. Babu musu na amince, dan ba bayana kamar zai buɗe dan zafi. Na jiƙe sharkaf da jini, ina buƙatar zagawa in kimtsa jikina. Na tashi na ji jikina, na je ɗakinsa direct bayi na wuce na gyara jikina, sai dai kuma ba ni da abin da zan sa na yi amfani da shi. Na fito. Ina fitowa na nemi guri na baje abinka da mara lafiya ga gajiya, nan da nan bacci yayi awon gaba da ni. A ɓangaren Nura kuwa, ko kuma dai in ce muku Din, ya gama ruɗewa, ya zare kamar wani ɗan ƙwaya. Dama hulwarsa ce matarsa, dama ita ce a gidansa bai sani ba, yanzu tana ɗauke da cikinsa. Wai ma ya zaman cikin nan yake ne, shege ko kuma mai uba? Ɗana ba shege ba ne, ɗana ɗan halak ne. Ko ba da sanin junanmu muka same shi ba. Ɗaya ɓangaren zuciyar shi ya bashi amsa. Ina ƙaunar ɗana fiye da raina. Lokaci ɗaya kuma ƙirjinsa ya wani mummunan bugawa da ya tuna cewa ya sake ta, ya tuna wulaƙancin da ya mata. Anya za ta yafe min kuwa? Ɓangaren zuciyar shi ta bashi amsa, za ta yafe maka mana tunda tana son ka, amma yana tunanin ba za ta taɓa yafe masa ba. Ya fi yarda da cewa ba za ta yafe ba. Kuka ya sa kamar ƙaramin yaro ya ƙunshe kansa a ɗaki. Lallai ya yaudari kansa, ya yaudari soyayyar da Hulwati take nuna masa. Ai kuwa ya gane kurinsa. Ya rasa ma yadda zai yi da rayuwarsa, zuciyarsa kamar za ta fito don baƙin ciki da damuwa. Babban burinsa ta isa gida lafiya. Wai ma da wani ido zai kalli iyayenta ne dama da ma nashi iyayen gaba ɗaya, domin sun mai karamci tun tana jaririya. Ya nemi a bashi ita kuma aka bashi, aka ajiye masa ita tun lokacin nan har ta isa aure. Lallai ya zalunce ta, ko da baya son ta bai dace ya mata abin da ya mata ba, ko don karamcin da iyayenta suka mai. Me zai ce wa iyayensa idan suka ji cewa ya sake ta? Yanzu yake ta tuna maman Nihal ta taɓa ce mai Nazi ana da ciki, yana kallon su wani iri har yake ce musu shi ko ganin ta ma in yi ba zai gane ta ba. Ashe da gaske hulwarsa na ɗauke da cikinsa, lallai ya tsuke tunaninsa. To ya ma aka yi bai gane ta ba ne? Ya aka yi bai gane sunanta ba? Ta taɓa gaya mai sunanta Nazi'a, amma ta ce babanta yana kiranta da Hulwa. So ta fi son sunan, shi ya sa ma bai gane sunanta na asali ba. Ya tuna lokacin da zai saya mata tiket daga Abuja zuwa Sokoto, ya ga sunanta Nazi'a Muhammad, amma bai gane ta ba. Duk tunanin da ya ɗauko baya kaiwa ƙarshe, sai ya ga babu yadda za a yi ya gane ta. Amma har da jahilcin da ya masa yawa, yanzu ne ya tuna ya kira hulwarsa da jahila mara ilimi. Ashe fa ni ne jahilin, ni ne daƙiƙin, ni ne azzalumin. Ya ci gaba da kuka har da gunji tamkar ƙaramin yaro. Nihal tana falo tana jin kuka kamar mai ta leƙo ta ga lalle uncle ɗinta ne yake kuka. Ita kam ta farasa gane kan komai a wannan lamari, duk tunaninta bata samu amsa ba. Lokacin da za ta iso, mamanta ta ce kada ta riƙa barin antinta tana aiki don tana da juna biyu ciki. Lokacin da ta zo, uncle da anti Nazi'a sun nuna ba su san juna ba. Duk tunaninta bata samu amsa ba. Ta ja tsaki ta tsaya a ƙofar ɗakinsa, tana tsoron ta shiga ɗakin ya balbale ta da masifa, gashi ya gargaɗe ta. Ganin kukan da yake yi ya tsananta ne yasa har da gunjin kuka yasa bata ma tsaya wata wata ba ta shigo ɗakin, ta je gunsa cikin tsoro. "Uncle, me yake faruwa da kai dan Allah?" Kamar bai ji ta ba, ta ƙara maimaita tambayar har sai da ta bashi da ƙarfi, sannan ta ɗago ta kalle shi. Ta ga yadda ya canza, ta hargitse lokaci ɗaya. Abin ya bata mamaki da tsoro, ko dai aljanu ne da yake damun shi? Ta kalle shi, "Uncle, me yake faruwa ne?" Ya kasa magana, amma dai ya daina kukan da yake yi. Ya ɗago kalle ta, abin tausayi da shi. Ko ni kaina ɗan Hamza na ɗan tausaya masa, jin tausayin, duk da dai yanayin da yake cikin ba na tausayi ba ne, amma na tausaya masa domin maza ba su da kirki, ba abin tausayi ba ne, amma dai ya ɗan bani tausayi kaɗan. Ya buɗe baki, "Nihal, za ki taimake ni?" "Eh uncle, zan taimaka maka. Kin yi alkawari?" "Na yi alkawari, duk wahala." Eh Nihal, talk to me. Ina cikin matsananciyar damuwa, damuwa ta da tashin hankali na sun tsananta. Ki min alkawari, idan kowa ya guje ni, ke ba za ki guje ni ba, za ki tsaya tare da ni kuma za ki rufa min asiri. Uncle, na maka duk alkawari, duk wuya da wahala zan kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Allah sarki, ashe kai ne mijina. Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Ya ji daɗin alkawarin da Nihal ta ɗauka masa, ya san kuma akwai ta da iya jajircewa akan abin da take so idan har ba wulaƙanci a ciki, ta yarda da shi. Sai dai kuma tunaninsa ɗaya, ya za su bullo wa abin? Dole ne ya gaya wa Nihal gaskiyan abin da yake faruwa, tabbas idan ba haka ba akwai matsala. To amma gaya mata kuma akwai matsala, anya zai yiwu kuwa? Tabbas ba zai iya ba, ba zai tona kansu asiri ba. To kawai wannan wani abu ne na sirri tsakaninsu, bai dace kowa ya ji ba. Zai dai san yadda zai bullo wa abin. Nihal dai tana zaune tana kallon uncle ɗinta, duk da ya daina kuka amma yana wani gunguni tamkar ƙaramin yaro, alamun dai zai zautu. Ta kira sunansa, uncle ya ɗago ya kalle ta. "Au, dama kina nan ne, ki haƙuri, za ki iya tafiya." Ta ce, "To uncle." Ta tashi ta tafi cike da sake-sake a ranta. Haka ya ci gaba da tunane-tunaninsa yana kuka har bacci ya gaba da shi. Bai farka ba sai gurin asuba. Ya tashi idon shi ya yi luhu-luhu da kuka, babu kyan gani. Maimakon ya yi sallah sai ya wuce ɗakin hulwarsa. Yana shiga ya ɗauki turarenta yana shinshinawa haɗe da rungume kwalban turaren yana kallo kamar wani zararre. Ya tashi yana taɓe-taɓe a shashin har sai da ya kai gurin wayarta. Batir low, ta mutu. Ya jona caji, ko me yake nema oho. Ya ɗauko handbag ɗinta yana buɗewa, a nan ne ya karo da takardar sakin nan da ya yi mata. Bai duba ba ma ko na meye ma ba, tunda dai ya san tana da ciki, zai zama maganin masu ciki ne a ran shi. Wato bata tafi da takardan ba, ya ma manta da cewa su ma ta yi a hanyar asibiti ta farfaɗo ta ce a kai ta gida. Lokaci ɗaya baƙin cikinsa ya dawo farin ciki, ya yi wani murmushin. Ba da ɓata lokaci ba ya shiga bayan ta, ya yaga takardan ya zuba a bayi a bayan gidan, ya kora da ruwa, ya yi alwala, ya je sallah. Allah kaɗai ya san abin da yake sakawa a ran shi. Gari na wayewa yana lazimi akan hakan yasa ya dawo normal. Ya zo ya samu Nihal.
Haɗa mai breakfast, bai iya cin komai ba, sai kawai da ya ɗan taɓa abu kaɗan. Da Nihal ta yi mamakin sakewar da ya akan jiya. Nan fa zargin ta ya ƙara tabbata akan cewa uncle ɗinta ya haɗu da aljanu ne suka haɗu da shi. One time kuma kamar ba a yi ba, ta so su yi magana sai kuma ta bari, tunda dai jinnu ne ba zai tuna komai ba. Naji'a bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Jikinta ya ƙara ciwo saboda bata samu ta sha magani ba. Ta rarrafo ta zo falo, ta samu yayan nan nata baya nan. Ta samu gurin da ya ajiye, bata san gurin da ya je ba, dan sai 10 yake fita aiki. Ta yi tunani bari ta je kicin ta haɗa tea ko za ta iya zuwa ta sha. Tana zuwa, yayanta nan tana fere dankali. Abin da ya bata dariya, ta gan shi yana fere dankali, bata taɓa ganin shi a kicin ba. Duk ya zubar da rabin dankali wajen ferewa. A ranta ta ce, lallai Zainab Khalifa za ta yi fama, ko irin matan nan a ce bata ji daɗi ba miji zai taya ta girki, akwai fama kenan da ayyuka. Yaya kan babu abin da zai taɓuka mata. Ta kalle shi, ta gaida shi, ta ya amsa cike da fara'ar shi, hali cike da fara'a da tausayin yar kanwar nasa. Kin tashi? Ta ce eh. Kawo na ƙarisa. Ya ce ki bar shi, zan ƙarisa, kina buƙatar hutawa. Suka yi dariya. Ai yaya, wannan ai duk ka zubar da rabin dankalin. Ya murmushi. Ina practice ne kafin madam ta zo. Dariya ta kama ni na fuske, wato Zainab Khalifa ce madam. Lallai rayuwa mai juyi da yadda duk yadda ya tsani Zainab Khalifa, amma yanzu ita ce wacce yake buri ta zama uwar 'ya'yansa. Ki je ki shirya mu je gidan wannan yaro ki ɗauko takardar sakin ki da kayan buƙatar ki ko? No yaya, mu je a haka, kayana duk suna can gida. To ki je ki duba a wardrobe ɗina, za ki ga kaya, sai ki zaɓa ki saka. Na je ɗakin, abin da ya bani mamakin ganin kayan mata kamar wani ƙaramin store a ɗakin sa, har da wani dogon riga. Amma duk da haka, duk da na rame na sa kayan nan, sun karɓe ni sosai, sun yi min kyau. Na fito har ya ƙare haɗa mana breakfast, na zauna na ci. Lallai kam ta ji yunwa, rabonta da ta ci abinci mai yawa haka tun yaushe. Suka fito suka je shashin inna suka gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. Suka gaya mata za su je gidan Nura ɗauko takardar sakina da kayana. Har sai da suka kai bakin ƙofa inna ta ce, ban yadda ku cin mutunci ga kowa a gidan nan ba. Ya amsa da insha Allah ba za mu yi ba. Suka isa unguwar. Tunda suka isa unguwar kirjinta yake dukan uku uku. Suna isa kuwa gidan suka iske gidan a buɗe. Suna shiga, Nihal Sista Kadi suka yi karo da ita a falo tana chatting, fuskanta cike da fara'a. Da gani kawai daga ita amsawa suke yi soye-soye, ko da dai ban san still suna tare ba. Tana ganin mu ta yi wani irin shocking ya kama ta, ta miƙe zubur ta gaida mu cike da fargaba. Yaya amsa rai a ɓaci. Dare ɗakina na wuce, na wuce babu abin da na yi karo da shi. Abin da ne karo da shi ne yasa na san an yi mini bincike a ciki. Kamshin turare na kamar an yi wanka da shi, da handbag ɗina, komai na juye na gado kan gado. Haka na caje na tattare kayana. Ban tsaya wani ɓata lokaci ba, amma na nemi takarda sama da ƙasa na ganta ba ita ba labarin ta, ban ganta ba. Wayata ma da na ganta a caji take. Na fito a sanye na ce wa ya ban ga letter ba, da kuma yadda na samu ɗakin nan na san an yi min bincike, kuma shi ya tabbatar min da an ɗauke takardar. Ranya ya ɓaci matuƙa, ya kalli Sista Kadi. Ina Nura? Bakinta na rawa ta ce ya je ofis ya ɗauko wasu takardu don sun gama zaman jira bai dawo ba. Ana kiran wayar shi a kashe. Suka tafi gida, sun je sun ma inna bayani. Tagumi bata ce komai ba. Anan aka zauna ake tambaya na wani dalili ne yasa ya sake ni, cewa ko dai ni da Nihal kuka sani kuka samu saɓani. A'a, na rasa abin da zan faɗa musu. Na yi shiru kawai, na fashe da matsanancin kuka. Shi kam ya rasa abin da zai abin faɗa, sai kawai ya tashi ya fita abin shi. Na yi kuka na, in na da ta ga kukan ba na ƙariya ba ne, ta zo tana rarrashi na har shiru na yi. Wurin magariba yaya ya dawo same ni, na ɗan saki jikina, bai ce min komai ba har zai fita. In na ta kira shi, ta tashi ta shige ɗaki, ya bi bayan ta. Ban san me suka tattauna ba, na ga sun fito abin su ya ƙara wuta. Bata min magana ba, ni ma ban ce musu komai ba har sai da na yi kwana 2 a gida. Ina duba wayata, da yake na ɗan saki jikina kaɗan na warware rashin lafiyan da na yi ma, na ɗan sha magani na akan kare. Ina karanta Hausa Novel a group ɗinmu na group ɗin nan namu na Sanadin So, babban group namu na Bin Hamza. Ina dubawa kawai na ci karo da hoton takardar sakina da na ɗauka zan nuna wa Din lokacin, kuma ina so na yi surprising ɗinsa.
Sai ya ci min mutunci, ya ce babu ne babu shi. Dama na nuna mai lokacin da zai gane tun da dai rubutunsa ne. Sai kawai na ji maganar yaya da na inna. Da guduna na fito ina nuna wa yaya hoton takardar nan, yana dubawa bai ce komai ba. Ya ba wa inna bayanin takardar. Inna ta ce sai dai in faɗi dalilin sakin nan. Na ga dai ɓoye ɓoyen nan ba na bane. Sai kawai na bayyana musu komai, na gaya musu ni fa babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi, bai taɓa kusanta ta ba. Ya kalli inna, inna ta kalli yaya cike da mamaki na magana ta. Sai inna ta yi ƙarfin hali, mijin nakin ne ya sake ki? Kada ki mai da mu mutanen banza mana. Kina so ki ce mini cikin da kike da shi ba nashi bane? To ina kika samu ciki? Ko kin ɗauka dan ban gaya miki bane ban san kina da ciki ba? Mu ba ƙananan yara bane, ba sai mun yi magana ba ne. Wata ƙaryar ba zai yiwu ba, ki yi wani ƙaryan. Inna ta karkaɗe zaninta ta ƙara gaba ta bar mu da yaya juyo kalle ni. Ya zo kusa da ni ya zauna ya dafa kafaɗa ta. Nazi, ki yi magana, ki faɗi gaskiyar lamari, abin da ya haɗa ki da mijinki. Kike so ki masa wani sharri haka har da ƙage-ƙage? Duk wannan ƙage-ƙage da sharrin bai taso ba, ki faɗa min gaskiya, kin ji autar inna? Na fara rantse-rantse akan abin da ya taɓa shiga, babu abin da ya shiga tsakanina da shi, iya abin da na faɗa shine gaskiya, babu wani cikin da nake da shi, kawai dai nayi jiki ne. Hatta honeymoon da muka je kowa daban-daban ya tafiyansa, abin sha ma haka dai na yi ta yi, ina ta tona asirin zamanmu, amma ban faɗi yadda muke da shi ba. Yaya kam dai ya gamsu da bayani na, shi ma bai ga ciki a jikina ba. Labarin inna ne wacce aka ce tana da ciki. To hakan to me abin yi kenan? Ya ƙaryata zancen. Lallai kam nan dai suka yi magana da inna ya fito ana maimaita maganar cike da jimami. Za mu jira zuwansu ƙarshen satin nan, idan har danginsa ba su zo mana da zance ba za mu je mu kwaso kayanki, dan ba komawa za ki gidan ba. Nura da Nihal sun rasa yadda za su bullo wa al'amarin nan. Dai haka dai suka yi shiru kamar dai wani almajiri, sai tarin kasumba da ya tara. Duk wanda ya ganshi a da ya ganshi yanzu ya san yana cikin wani hali. Sun kitsu su kitsa su warware, su kitsa su warware, duk yadda za su bullo wa al'amarin an sakin nan abin ya gagara tare da hoton tonon asirin nan ba tare da komai ba nazi ansa ba. Sun kasa samun mafita. Nura ya rasa yadda zai yi, babu wata mafita da yake da ita, don ya ce bai taɓa kusanta ta ba, to cikin nan na uban waye? Gasan duniya ya ɗauka ƙwallafawa a cikin nan. Hawaye ne suke gangarowa a fuskansa na nadaman abin da ya aikata. Nihal ta saba da ganin kukan onkul ɗinta, tuntuni tana mai kallon mai zinnu ne, har ta gane tsabar son da yake wa Nazi'a ne da damuwar da yake ciki. A ƙarshe sun yanke shawara kada su gaya wa iyayensu. Ita Nihal ƙarshen wannan satin za ta je gidan su Nazi'a su yi magana. Ka ji wuta irin ta yara, wai Nihal ne za ta je biko. Nazi'a dai kam inna ta yarda ba ta da ciki tunda bata ga ciki ba, yanzu kuma alamomi sun nuna haka. Tun daga lokacin kullum idan sun yi waya da Nura, daga ya ce baya gida sai ya ce yana kan hanya, sai ya ce tana bacci ko kuma tana sallah. Haka dai bai taɓa baiwa Nazi'a sun gaisa ba. Kullum kwana da kwanaki baya ma wani abu, kwana yake yi mata. Shi ma yaya ya yarda, don shi ma kusan hakan ne ya faru. Yana kiran Nazi'a, ina Nura? Ta ce baya gida. Ya kira Nura, ya Nazi'a? Ya ce ta yi bacci. Bayan daidai lokacin suka ƙare waya, ya yi tunanin wani abu sai dai bai kawo komai a ransa ba. Haka dai kowa ya riƙa faɗin albarkacin bakinsa. Nazi'a kuma baƙin ciki da wulaƙancin da Dini ya mata yana damunta, amma babu halin faɗa don ita ta janyo wa kanta sansa. Yanzu ya rufe mata ido, yanzu ga abin da ya yi mata. Ta sha alwashin duk idan ya kuskure ya zo gidansu sai ta yi masa kaca-kaca. Yau suka shirya kwaso kayanta da la'asar. Gurin ƙarfe 2 sai ga Nihal a gidan nan. Inna dai kan bata gane ta ba, ta ce ga gun Nazi'a ta zo. Inna ta kira mata Nazi'a, ta shige ɗakinta. Nazi'a ta fito da fara'a, wa za ta gani? Maƙiyarta Sista Kadi. Nazi'a ta wani ɗaure fiska, ta sha magani, ta sha kunu, ta murtuƙe, ta zauna akan hannun kujera, ta ɗora ƙafa akan ɗaya kan ɗaya tana girgizawa tana shan sweet. Sista Kadi ta gaishe ta, ta amsa da lafiya a taƙaice. Gunki na zo, Anti Nazi'a, idan zai yiwu mu ɗan shiga ciki. No, nan ma is okay, Nazi'a bata ta bata amsa a taƙaice a ɗare.
A taƙaice dai, ba tare da ta kalle ta ba, ta haɗe wani yawo, ta yi ƙasa-ƙasa da murya, "Dama anti, akan maganar." Ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. "Don't ever call me your auntie. I'm not and I will never be the one. I can hear you. Go ahead." Ta ƙara kawar da kanta gefe. Nihal ta yi ajiyar zuciya. "Dama akan maganar uncle na zo. Don Allah." Nan ma ta katse ta. "Shut your mouth up. Tunaninki bai yi ba. Kina tunanin ni zan koma gidan uncle ɗinki? No matter. You already done to me. Ba zai yiwu ba. Wulaƙancin da kuka yi mini ya ishe ni. Kun wulaƙanta ni, kun ci min mutunci, to ya ishe ni. Ba za a yi haka da ni ba. Ki yi haƙuri ki taimaki uncle nawa. Ina miki magana kina ga min in taimaki uncle ɗinki? Ki yi haƙuri. Ina gargaɗinki, but you came with me with another wani topic ɗin. Kar ki kuskura ki ƙara wannan magana, kar ki yi wannan thinking ɗin. Don haka a yanzu let me tell you something. Ki je ki faɗa masa a shawon uncle ɗinki. Idan ya isa ya zo da kanshi, ke ba ki da, ba ni da lokacinki, wawaye kawai." Ran Sista Kadi ya yi bala'in ɓaci, ta ji maganar har cikin ranta, ranta ya sosu ƙwarai, kuma ta ji haushin maganganun Nazi'a. Amma ba yadda ta iya, ta zo gyara ne, dole za ta yi haƙuri, kuma ta san an yi ɓarna. Ta ɗago ta kalli Nazi'a, ta ga yadda ta ɗaure fuska, ta sha jinin jikinta, ta rasa abin faɗa. Can Nazi'a ta juya, "Get out of this house before na ɓaɓɓalla ki. Don haka ki tashi ki fita. Ko baki ji me nace ba ne? I say get out of this house before I disgrace your personality now. Wawiya kawai, stupid people. Have to go and find a mafita a gare ku. Ku je ku koyo iya magana tukunna. Mutane sai ku yi ta shashanci, ba ku san me kuke yi ba saboda tsabar wauta. Ai ta lalata time a kanku. Oya, go ho, go, ga hanya." Ta nuna mata ƙofa, "Get out." Ta faɗi haka cike da tsawa da ɓacin rai. Sista Kadi ta gama kulewa, ta san idan har ta ci gaba da zama, abin da zai faru zai faru. Za ta ci mata mutunci fiye da haka yadda ya fi mata ma kawai ta ɗauki jakarta ta tafi. Kamin ta fita ta juyo ta ji tsakin Nazi'a. "Think less." Nazi'a ta sani sarai Sista Kadi ba ta son tsaki a rayuwarta. Ta sha faɗa da mutane lokacin da suke secondary school ma akan tsaki, don kuwa da kai mata tsaki gara ka watsa mata mari. Har sai da ta tsaya, sai kawai ta wuce ranta a ɓace, ta faɗa mota, ta ja mota da ƙarfi, ta fige ta tana gudu sai gida ta ja ta tsaya tana ƙwalla. Lallai Nazi'a ta ci mata mutunci a rayuwa fiye da tunanin mai tunani. Ta san point ɗinta ne, ta san lagonta ne, shi yasa har ta yi mata haka. Anya za ta iya cika alkawarin da ta yi wa uncle ɗinta kuwa? Wallahi da wuya. Don ba ta ɗaukar raini a gun kowa, wallahi ba za ta iya cika wannan alkawarin ba. Ta ɗauka ne, amma zai yi wuya ta iya kaiwa. Ta share ƙwallonta ta ci gaba da driving kamar zuciyarta za ta faso ƙirji ta fito don baƙin ciki. Ita za ta cire hannunta domin ta san Nazi ana da bala'in tsiwa. Komai za ta iya, gata da iya yi. Idan kuma ta juya wurin, ta juya uncle ɗinta baya, wa zai taimake shi kenan? Lallai da babbar matsala, ba zai yiwu ba. Wa zai taimaka mishi? Ita kaɗai za ta iya taimaka mishi. Ɗaya zuciyar ta ce, wadda ya sa ya sake ta, ya je ya taimake ta mana. Ai shashanci ne wannan. Haka zancen yake. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ashe Kai Ne Mijina, littafi na biyu, wadda a da Na yi tunani zai zama littafi na ƙarshe. To amma gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne zan dakata a nan, zan huta saboda ƙarancin lokaci da hutun rabin lokaci, kuma sai mun haɗu a littafi na uku, wadda da yardan Allah shine littafi na ƙarshe. Sai a yi haƙuri, kasancewar na ce littafi na biyu shine na ƙarshe, to amma abin bai haɗu min ba, ba zai yiwu ba. Don haka mu haɗu a littafi na uku, littafi na ƙarshe, littafin Ashe Kai Ne Mijina, wadda ya samu aiki da Hauwa daga Hauwa Muhammad Jabo. Ni kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi da taimakon Nana Khadija, ‘'yar Fulani, ‘'yar mutan Maiduguri. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Sai ku biyo ni littafi na gaba. Fatan alkhairi gare ku.